Ta'adin Ƙuruciya, Episode 1, Episode na 1. Ni Aishat Lagos, asalinmu mutanen Misau ne, mahaifina Bafulatani ne kamar mahaifiyata. Dukkansu sun fito daga jihar Bauchi. Yadda ina take bani labari, ta sanar da ni tun ina ‘yar ƙarama ta da aka haife ni, mahaifina kullum muradinsa na yi karatun boko, ba shi da magana da ta wuce ilimina. Zai ce mata, Mariya, a duniyan nan Aishatu za ta yi boko, ilimi za ta yi mai yawa, al'umma su amfana da ita. Ya yi ilimin boko amma bai yi zurfi a cikinsa ba. Dalili, a wancan zamanin ba a damu da ilimin bokon ba, ya tattara shi watsi da shi tun a matakin farko, ya faɗa harkar kasuwanci na saye da sayarwa na ƙaramin jari a babbar kasuwar Bauchi. Sai ƙarshen sati yake ziyartar Misau. Tsawon shekarunsa da dama a duniya kafin ya samu haihuwata. Ni kaɗai ce ɗiya a wurinsa da Allah ya azurta shi da ita a duniyan nan. Lokacin da aka haife ni, farin ciki da murna ya sa ya bar zaman Bauchi ya dawo Misau da zama, kafin daga baya Allah ya azurta shi da tuƙin mota. Irin motocin da suke kai shanu Legas, siyo lodin da za a kawo arewa ya sauke a Sabon Garin Kano, ko kuma ya yi lodin da zai sauke a kasuwar Singa Kano, ya yi wani lodin ya koma Lagos ɗin, wanda ba lalle ne ya zo gida ba, zai koma Lagos. Wannan dalili ya sa sai mun ɗauki lokaci mai tsawo sannan mu gan shi ya zo mana gida, wani lokacin kuma baya daɗewa zai zo, idan ya tashi zuwa kuwa yana kawo mana kayan tsaraba kamar su doya, garin kwaki, agwaluma, lemo, mangwaro, kwakwa, manja da dai sauran ire-irensu. Sau da yawa idan ya zo bai fiye kwana 2 ko 3 ba ya koma. Yakan ce, idan ba ku da kuɗi ku sayi garin nan, ya yi muku yawa. To wannan dalili da yake daɗewa ya sanya innata take shiga rashin kuɗi da matsalar babu, a dalilin tana zaman rashin daɗi a babban gida idan rashin kuɗin ya zo. Dalili kenan da inna za ta ringa kasa min lemun ina sayar mata, ko garin nan ko manja, har ya zamto duk zuwan da zai yi daban yake saro mana ina sayarwa. Matan aure har gida suke aikowa a saya musu. Idan na sayar, a ciki ne inna za ta bani kuɗin makaranta ko littafi ko fensir da biron ta saya mun, da kuma samu kuɗin cefane idan Baba Barau bai bata ba. Ainihin gidan da muke ciki babban gida ne, kamar yadda na gaya muku dukkan wanda yake gidan nan to ƙanin mahaifina ne. Dalilin hakan ya sanya babu ya ɗauki nauyin kowa a gidan nan, da su da matansu da 'ya'yansu, don sashe ya kai sashe shida ko bakwai a cikin gidan nan. Idan babana zai koma Legas zai bayar da kuɗin cefane kamar na sati 2 ko 3. Kowace mace ta shiga girki Baba Barau zai ba ta kuɗin cefane, amma banda innata. Sai dai ni idan na sayar da garin ko manja sai inna ta samu kuɗin cefanenta a nan, don ko bai samu zuwa ba ya aiko kuɗi to inna ba ta da kwabo a ciki. Don Baba Barau a duniya ba wanda ya tsana irin mahaifiyata Inna Mariya, don a rayuwarsa ko ni baya son gani. A dalilin babana yana da rufin asiri, inna ta tsere renin su da na matansu. To, duk matsalar ta taso a gidan babana zai yi musu, aure ko suna duk ya ɗauka, a dalilin shi ne mai ɗan ƙarfi, amma hakan bai sa sun gode ba. Sau ɗaya idan aka samu akasi ya yi wani abun bai yi wani ba, shi kenan fa, kuma idan ya koma Legas ya bar innata a cikin tashin hankali kenan da musibar Baba Barau. Dalilin hakan ya sanya dukkan matan gidan sai su haɗe wa innata kai, ko abincinta ba sa ci. Duk ranar girkinta ta shiga fargaba da damuwar tashin hankali da Barau zai sanya ta kenan. Kowa ya shiga girki zai sa a kawo kayan miya da nama da kifi.
Idan ta yi magana zai lulluɓe ta da masifa da bala'insa, wai ina kuɗin da babana ya bata. Ita kan ba ta cewa komai, sai dai ta yi ta kuka ta gode Allah, ta ce, "O, duk abin da Mamudu yake wa ‘yan uwansa ba sa godewa, idan bai yi ba su ce ni ce na hana shi, wannan wace irin rayuwa ce? Kullum sai Barau ya zage ni, ko na yi banza da shi sai ya san yadda ya ɓata min raina, duk abin da Mamudu ya yi musu baya burge su sai ya nemi fitina da ni, wannan rayuwa wace iri ce?" Idan har na tsinci inna cikin irin wannan tashin hankalin, zan sanya innata a ɗaki ina ba ta haƙuri, don ko kaɗan ba na son ganinta a cikin damuwa. Dalilin hakan zan zauna na ƙulla garin kwaki kwano da rabi, leda-leda, na loda manja na fita talla gidan matan aure na sayar na kawo mata kuɗin. Inna ba ta son tallar, hakan ma idan zan fita ta yi taimun faɗa na kame kaina kan na kula maza, na zamo mai tsoron maza. Ni ba na son tallan nan taki a'i, ba na son fitarki. Ni kan haƙuri nake bata. Duk inda nake lokacin Islamiyya na yi zan dawo gida. Har ya zamto cinikin gida ya zauna ba sosai muke rasa kuɗi ba. Kusan 'yan gidanmu ba sa yin karatun boko, ni ce nake yi. Idan na yi latti ban je Islamiyya ba kuwa, ranar Baba Barau har gida zai shigo ya zane ni da bulala ya kora ni Islamiyya don in na bata magana. Yakan ce, "Uwarki ce ta ɗaure miki gindi ba kya zuwa Islamiyya ko daga boko sai talla, to ba zai yiwu ba. Duk ranar da kika yi lattin Islamiyya ni da ke ne a gidan nan." To, ni kam ina da tsoron duka sosai don ba na son abin da zai taɓa lafiyata. Don haka idan Baba Barau ya tashi duka na, mun yi ta gewaye gidan kenan muna faman gudu ina ihun kuka, matan gidan ba mai leƙowa a ce ya yi haƙuri. Duka ce babu ma bayar da haƙuri, duk irin ihun kukan da nake baya fasa dukan da zagin innata, zagi irin na cin mutunci da baƙar magana. Inna ba ta kula shi, babu ranar da Baba Barau ba zai zage ni ba ko ya zage innata, ita ido dai take sanya masa. To, ganin na daina talla kuma ba mu fasa samun kuɗin ba, sai kuma ya ɗora masifarsa a kan karatun boko na. A nan ne inna ta ce ba zai yiwu ba, idan ya doke ni akan karatun boko ƙararsa za ta yi, ba za ta yadda ba. Rigima har gaban babana, sai a lokacin ya san Baba Barau yana dukana. Ya yi murmushin takaici ya ce, "Barau, ka ƙyale min Aisha ta yi karatun nan na boko da na addini." Ya ce, "Ina da ra'ayi, idan ku ba kwa so ni ina so, talla kuma a hana ta shine tarbiyya." Sai zuciya ya fice. Babana ya ce, "Duk abin da ba ku da shi zan yi muku Mariya, kar ki ƙara barin Aisha ta yi talla, ba na so." Ta ce, "Insha Allahu, ai ita yarinya ce mai tausayi, ba ta son ganin na rasa kuɗi shine dalilin tallar, yanzu kuma da kasuwar gida ta zauna tuni ta daina tallar." Ya kalle ni ya yi murmushi, ya ce, "Da raina da lafiya ta Aishatu kin fi ƙarfin talla wallahi. Ina nema don ‘yan uwana, ina neman kuɗi don iyalina, ina neman su domin Aishat, to ina muradin na ga kin yi karatun law a rayuwata." Ina ta ce, "Baban Aishatu, menene law?" Ya yi murmushi ya ce, "Karatun shari'a Madam Mariya, Allah dai ya taimaka mata." Suka yi amsa da amin. To fa wannan shiga tsakanin da babana ya yi da inna da Baba Barau shi ne ya ɗan rage wata fitinar, sai kuma ya zamto gidan gaba ɗaya ba wanda yake wa inna ta magana. Kullum ita kenan cikin tashin hankali, wani lokacin ma na iske ta a ɗaki tana kuka. Na ce, "Inna, meye kuma, me aka yi?" Ta goge hawaye ta ce, "Meye kuwa Aishat?" A ranar nan na yi kuka sosai, ni ce kawai mai sanyaya ma innata na sanyaya zuciyarta. Tun shekaruna suna ƙananu nake ganin ta cikin damuwa. Na ce, "To ke ma inna ki tafi gidan kuma na ki bar musu gidansu.
Inna, ku ba ku da gida ne sai ki zauna kullum ana zagin ki, saboda meye ne kike kukan? Ta kalle ni tana murmushi, ta goge hawayenta, ta ce, Shatu kenan, yarinta tana damun ki uwata. A ina kika taɓa ganin wanda ya bar zaman aure don wahalar dangin miji? Kuma ma aini marainiya ce Aisha, ba ni da kowa sai ‘yar uwata Yakumbon Saratu, ku kenan abin da na mallaka a duniyan nan. Sai a nan Aisha ta yi shiru tana kallon Suruƙayya da take bawa labarin rayuwarta. Da numfasa sannan ta ci gaba da cewa, to, innata ba ta da kowa, kusan duk danginsu sun ƙare, don haka take ba ni tausayi sosai. Na fara wayo na fahimci ni kaɗai ce zan fitar da ita daga ƙangin Baba Barau da wulaƙancinsa. Sau da yawa ina son ganin innatawa cikin walwala, amma sai ta ce min, Aishatu kenan giwar mata, ki yi haƙuri, komai ya zo zai wuce, ai shi haƙuri mai tadda arziki ne, wata rana sai labari. To ranar wata Juma'a babana ya dawo, na je gidan Yakumba Saratu na dawo na iske shi. Na yi masa shimfiɗa a ƙofar gida, shi da Baba Barau ne. Da sauri na je na durƙusa na gaishe shi. Ya kalle ni yana murmushi ya ce, uwata daga ina kike? Na yi murmushi ina kallonsa cike da jin daɗi da farin ciki na ce, na je gidan Yakumbo na. Ya ce, ki je gida, tsarabar ki tana ciki. Da sauri na wuce gidan na bashi suna hira. A raina wani sanyi na ji da wani irin daɗi, na san ranar inna tana cikin walwala. Muradi na kenan a rayuwata, na ga inna bata da damuwa, bata da matsala, da haka na shiga gidanmu. Inna na tarar a gaban buhun mangwaro tana ta zubawa baho irin manyan nan, na ringa kai mata cikin gidan na yi rabo sosai. Bayan na kai na ƙarshe na dawo sai na iske babana a tsaye riƙe da baranda. Gefe guda inna tana ta faman kuka. Na lura sosai ransa a ɓace ki, babu alamun annuri a fuskarsa. Inna ta kam sosai take share hawaye tana fyace majina tana aikinta. Na koma gefe guda na zauna na ce, inna me ya same ki? Ba ta yi magana ba sai na ga tana share majina, alamun dai kukan ya tsananta. Ta ce, shi kenan, Allah ya isa tsakanina da Barau, ba zan taɓa yafe masa ba. Yadda ina take magana cike da tausayin kanta, sai ni ma na ji tausayinta ya kama ni, ni ma sai nake yin kukan. Na ce, wai duk gidan nan kowa baya son innata, kowa so yake ya garanta a ɓace, kowa baya son ta, da ƙyan nake samu ta yi dariya, to ni kan ba zan amince ba. Kullum innata ba ta da hutu, kullum tana cikin ɓacin rai. Sosai nake yin kuka. Da ƙarfi nake faɗin, wa yo inna, wa yo inna, ki gaya min me ya faru, me kike kuka? Muka yi kuka kamar ranmu zai fita, ina rungume da ita. Babana kam sai na ga ya juwa ya fita a gidan, bai shigo ba sai da daddare. Bayan ya ci abinci ya warware kayan da ya zo da su, ire-iren ɗinkunan da ya kiyo mana a Lagos, ya ce na ɗauki nawa na kai wa innata nata. Na jima a tsugune ban ɗauka ba, hakan nan ban yi magana ba. Babana ya ce, ki ɗauka mana ki kai mata. Na numfasa na ce, baba ni na gode, na inna kuma ka ba su. Sai Trus yana kallona, ya ce, saboda me uwata? Na ɗan shiru kamar ban zan faɗa ba, na dai daure na ce, to ko na kai mata Baba Barau zai zo ya ƙwace ya baiwa matarsa. Kullum haka yake yi mata, in dai ka kawo mata kaya a Lagos ka tafi zai zo ya amshi. Ni idan na yi magana ya dawo ya yi min duka. Wallahi tausayin innata nake yi, ina tsoron kada wahala ta kashe ta da baƙin cikin Baba Barau. Yi ta zaginta, ba ta da hutu, ni wallahi tausayinta nake ji. Yi shiru yana kallona. Na ce, to babana ka tafi da mu mana can Lagos ɗin. Ya ce, ku ya haƙuri Aishatu, insha Allahu komai ya zo ƙarshe, zan yi maganin abin kunji, zan ɗauki mataki, ya haƙuri, komai ya zo zai wuce insha Allah.
Mun jima shiru, ya tashi ya fita, ya dawo ya sake fita, sannan ya zo ya durƙusa a gaban innata ya ce, "Don Allah Mariya, ki yi haƙuri, zan gyara, kin ji ko? Ba zai yiwu ina nema ban huta ba, iyalina ba su huta ba, kullum na zo sai na iske rikici, to ba zai yiwu ba." Waɗannan dalilai su ne suka samu silar barin mun Misau muka koma Legas. A unguwar Oto, tsakaninmu da tashar motar Edo ba nisa, mun ɗan shiga cikin Edo sosai daga tsallaken titi. Unguwar ta masu hannu da shuni ce, talakawan cikinsu ba su da yawa. Can ɗaya gefen talakawan babana ya kama mana ɗakuna biyu da falo. Duk da gidan akwai 'yan haya sosai, amma dai muna gefe guda, sai mun ga dama mu fito a tsakar gida, don gaban falonmu akwai shago da baban ya kama saboda baƙi 'yan uwansa, ko idan yana gari yana so ya huta zai buɗe shagon ya huta abinsa. A daidai wannan lokacin ne babana ya maida ni makarantar boko da ta islamiyya. To, a lokacin da muka baro Misau ina aji 5 na firamare, ina da shekaru 10 kenan, don haka makarantar da baba ya kai ni aka yi min jarabawa, ganin na ci yasa suka kai ni aji 6 na firamare.